أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين. Bayan haka, 'yan uwa musulmi masu sauraro duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar yadda na faɗi, malam, za mu fara da muna son mu san wane ne Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wato ina ne aka haife ka, ina ka tashi, ina ka yi karatu?
Haka yake. To, madalla. Suna dai Sharif Ibrahim Sale. An haife ni a wani, wato a ƙasar Dikwa, a wani ƙauye ana ce mata Iredibe.
Haka, Redibe.
Iredibe, a nan cikin Borno, nan ƙasar Dikwa.
Haka.
An haife ni ne a shekara na 1938.
Haka.
Daga nan muka tashi daga ita Iredibe.
Haka.
Muka je inda cibiyar danginmu.
Haka.
Garin Sharifai, ana ce mata Sharifuri.
Sharifuri.
Sharifuri. Tana ƙasar Gulumba.
Haka.
Ko kuma in ce duka dai tana bin ƙasar Dikwa ɗin, amma duk da haka dai a can kusa da Gulumba take.
Haka. Da iyayenka kenan kuka Kuka tafi.
Da iyayena. Da iyayena. Lokacin ina da shekaru kusan 4 bayan aka haife ni a Iredibe yadda na faɗa.
Haka.
Dama ita Iredibe wuri ne wanda ana zuwa ana cin rani a wurin.
Haka.
Su masu kiwon dabbobi, Shuwa Arab da Fulani duka, daga garuruwansu wurin zama sai su tafi zauna a wajen. Wani wuri ne kusa da yawa, wani wuri ne ana ce masa fada. Za a zauna nan, in ruwa fara sauka su koma Iredibe, wanda ya so ya zauna har shekara ta zagayo, wanda yana so ya koma wurin shi na asali sai koma wurin shi na asali. To daga nan mutane mu suka koma a can wanda Sharifuri. To daga Sharifuri shi babana, Mahaifina.
Mahaifinka. Haka.
Goni Sale.
Haka.
Shi Sharif Goni Sale ɗin nan ya yi karatunsa yawanci a nan Borno ne.
Haka.
Daga can wurinmu ya ƙaura ya zo Konduga.
Haka.
Daga Konduga ya je Karasuram.
Haka.
Duk a ƙasar A nan Borno.
A cikin Borno. Haka.
Daga Karasuram ya koma wato Manguno, inda ya aboci Goni Dala, wanda ake ce masa Sheikh Goni Dala.
Haka.
Shi ne wato shugaban makaranta duka a zamanin
na shi ne babban malami.
Shi ne babban malami A wannan zamani.
zamani. Haka.
Shi Goni Dala karatun shi ya samo ne daga wani ana ce masa Sheikh Abdullahi Abu Isebe. Sheikh Abdullahi wani Balarabe ne.
Haka.
Saboda haka karatun shi na Ƙur'ani babu bambanci tsakaninta da irin karatun tajwidi na yanzu da muke yi.
Tun lokacin.
Tun lokacin. Saboda almajiransa waɗanda mun riske su, mun iske su, mun yi karatu a gunsu, ba sa karɓan dukan almajirai sai dai ɗai-ɗai, saboda duk almajirin da baya iya fidda kalmomin Ƙur'ani da harufarsa daga mafitansu, yawwa, na ainihin, da ba za su iya su karɓe shi ba, sai dai su naɗa wani gwani daban ya duba allunan, ya karantar da almajirai.
Haka.
To da ya koma, akwai shi babana da ya bar Manguno ya shekaru 30 a wurin. Akwai wani da ake ce masa Gwani Hamid.
Gwani Hamid.
Gwani Hamid ɗin ya bar su nan, su almajiransa ne, ya bar su ya koma Kano, ya zauna a gidan Alhaji Abba.
A Kano.
A Kano.
Haka.
Shi da wato da su Shehu Rabi'u, uban shi Isiyaka Rabi'u da makamanta gunshi suke karatu. Shi Gwani Hamid ɗin shahararre ne a Kano, duk makaranta sun san shi. To asali shi ya bar su babana a nan, shi babana da su Goni Isa da Goni Surur da makamantansu, da Goni Tijjani Kanumbu da makamantansu, ya bar su ya koma can.
Ko da shike shi Gwani Kanumbu ya shahara ne da Gwani Dala, ba da shi Gwani Hamid ba.
Hamid ba.
Yawa. To akwai 'ya'yan wato kanwarsa shi babanmu.
Haka.
Suka nemi Ya inata ya ƙaura daga Sharifuri ya koma Alicingori, kusa da Gulumba.
kenan.
Alicingori wani gari ne. Nan ne na fara fahimta da gane mutane da abubuwa.
Ka kai shekara 6 kofi da haka?
Na yi shekaru kusan wato ina da 5, wato 5 zuwa 6. Mun zauna a garin har shekara na 7. Nan ne na fara karatun Ƙur'ani a gun babana.
A wurin shi?
A wurin shi na fara karatun Ƙur'ani.
A gaban shi?
A gaban shi. Shi ke karantar da ni.
Da sauran kuma sauran yara?
Da sauran yara da sauran almajiransa, domin yana da almajirai masu yawan gaske. Kuma duk lokacin da wato aka ji ya zo wani gari, ko da ziyara kankanuwa ya yi, sai a taru.
Aisha.
To ana nan, ana nan, da na yi shekara 7 A wurin.
a wurin.
A lokacin da kwai hakimi wanda ake ce masa Barma a ƙasar Gulumba. Hakimin ya zama mutumin babana ne ƙwarai. To amma duk da haka babana ya yi niyyar ya tafi Makka ya yi hajji. Nan ne ya yi shirin zai tafi ya zo Maiduguri. To akwai ɗan ƙanin shi, ɗan wato ɗan yawa, ɗan baffanmu, wanda shi ne a gidanmu a lokacin babba cikin sharifai namu dai, ba wani shugaba sai shi. Ana ce da shi Muhammad. Shi ya nemi babana ya ƙaura daga can ya zo Bama. To amma a Bama ɗin ba Bama ciki ba ne, yana da wani gari ana ce mata Mairari, tana kusa da Bama. Nan muka zo muka sauka, muna jiran takardun zuwa Makka da shirye-shiryen zuwa Makka.
A wannan ƙauyen?
A wannan ƙauyen kusa da Bama. To abin da bana manta, shi babana yana ɗabi'a kullum yana azumi.
Kullum?
Kullum, baya fashi, sai dai in sallah A kullum yana yi.
ko gobe.
Da muka tashi daga Gulumba muna tafiya, ba a tsayawa daga tafiya sai in rana ta yi kusan faɗi ya tsaya yawa, ya sha ruwa, sai ya yi buɗe baki. A nan sai su fara almajirai kuma taruwa su yi karatunsu, har dai in gari ya waye sai mu tashi kuma mu kama hanya har muka zo Mairari ɗin. Da aka sauka a Mairari sai Ubangiji ya kawo rashin lafiya ga mahaifina. Ana shirin tafiya Makka, gashi kuma rashin lafiya ta kama.
Shiga.
To sai ya yi wasici da ya gane wasiya. Ya yi wasiyan cewa idan shi ya rasu, to ni da kanwata, ana ce mata Azzene, tana nan yanzu ma a Maiduguri tare da ni. Ya yi wasiyan cewa akwai cikin almajiran shi waɗanda ya naɗa su gonaye. Wani ana ce da shi Goni Sayyid bin Hamid, Goni Sayyid Walad Hamid. Shi wannan malami mutumin ƙasar Balge ne, a nan shi ƙasar Borno ne, ƙasar wato Southern Borno ko kuma ƙasar Dikwa ko kuma Bama. Ya ce ni a sa ni hannun shi har sai na haddace Ƙur'ani kana kafin na shiga wata harka na karatu.
Amma dai sai ka
sai na yi hadda wurin wannan mutum. Ita yarta, wato iyata, ita kuma yake ya bar wasiya akan aurar da ita ga wannan malami.
To wanda zaka zanna a wurin?
Wanda zan zauna a wurin.
Duka dai za ku zauna a cikin gida, kenan za ku zanna buɗe.
cikin gida, Eh, to haka kuwa jatumata ta zartar da wasiya. Bayan watanni babana a cikin wannan gari ya rasu. Bana manta ya rasu ranar Juma'a, amma ba zan iya in san
wani shekara ba. Amma dai ran Juma'a.
Ran Juma'a kan na sani. Ya rasu ana ruwa, ba a samu binne shi ba sai can la'asar. To wannan na sani. Da aka binne shi, da ruwa ya yaye, Aka yi jana'iza, aka kai shi aka binne shi wata makabarta a ƙasar Bama, wani gari kusa kusa da abu nan Dipchari, ana ce mata Dala Gambori.
aka yi jana'iza.
Nan aka binne wato babana, mahaifina. Kuma har yanzu kabarin shi yana nan. Daga nan ne muka zauna, da damina ya wuce, ruwa ya tsaya, kaka an yi kaka ko kuma kaka ta yi.
Sai aka ɗauko mu daga nan an kai mu garin iyayen jatumata.
To, kawunanka.
Ai kawune na a can ƙasar wato Kumshe.
Haka.
Aka kai ni can, garuruwan mu suna nan, akwai wata ana ce mata Gero, akwai Hiltal Ardebe.
To ina wasu ci kam tukuna? Ko tare da shi ne?
Shi mai wasu ki tukuna bai ya zo ya yi ta'aziyya an gama, amma a nan ne daga nan garinmu ne, garin kawunne na za a bani, za a sa za a mai da to.
Za a mai da kai, Za a danka
Dama ita yata tana hannun baffanmu, ƙanin babanmu.
Haka.
Tana gidan shi, tana girma.
Haka.
Ni kuma ina wajen babana. To da Allah ya kawo hukuncinsa, mu muka koma can garin kawunnai na, ita kuma tana can wurin baffanmu a Sharifiri inda dai muka bar shi. To da muka je can garin kawunnai na ko kuma garin wato dangin jatumata, kuma dukanmu babana da jatumata li'annan ne, wato dukansu gida ɗaya ne, kakansu ɗaya.
'ya'yan
Yawwa. Misali dai kamar ni babana sunansa Sale, kamar yadda na faɗa, shi Sale baban shi ana ce masa Yunus, wanda ya shahara da Abban Nau. Shi kuma ɗan wato Muhammad Al-Awwal ne. Muhammad Al-Awwal shi ɗan Ibrahim. Haka nan yatumata babanta sunansa Bashir, Bashir ɗin nan ɗan Ali, Ali ɗan Siddiq, Siddiq kuma ɗan Ibrahim. To dukan su gida ɗaya ne, saboda haka babu wani.
Wato kai sunan kakanka kenan aka Ai, na'am.
Sunan kakana aka sa. To da aka je can ba mu daɗe ba sai gyatumata ta ce dole sai ta zartar da wannan wasiya, a gawa shi Gwani Sayyid ya zo. Aka neme shi, aka gaya masa, ya tashi ya zo. Da ya zo sai aka ta damƙa ni a hannunsa, ta ce to kamar yadda dai baban shi ya ce mu sa shi hannunka ya yi karatu, to gashi mun sa shi hannunka.
Allahu akbar.
Ba mu da namu na komai.
Ga wasu ci.
Ga wasu ga Kai kuma ka je batun auren ita Kanwar tana hannun baffansu, sai ka je can shi ya aurar maka da ita.
gashi mun cika. In kanwarka.
To haka aka yi, sai muka je muka tashi farkon tsangaya wanda na santa aka kai ni a can ƙasar Banki, wani gari ana ce mishi Tarmuwa.
Haka.
Tarmuwa nan ba nisa da Banki, kusa kusa ne, yanzu sun haɗu ma.
Yanzu sun haɗe.
Yanzu haɗe.
Amma da ya ce
Gari akwai ɗan jeji.
jeji Haka.
Nan na zauna na fara karatu, na yi shekaru 2 a nan. Daga nan sai muka koma da dukkan malaminmu wato ƙasar Balge, muka je Balge. To da muka je Balge muka yi karatu na kusan rani guda, wanda in an harhaɗa zai kai shekara guda.
Haka.
Sai zo da Mugulumba shi ma da kansa.
Shi malam ɗin.
Shi malam ɗin. To alhamdulillahi bani samun wuya a wajen karatu a lokacin, domin duk abin da na rubuta ina haddacewa, har ma ana ta maganganu.
Kama shi kenan.
To amma dai Allah dai taimake ni, ina da sauƙin hadda. Da muka zo Gulumba, wani wuri kusa da shi ana ce mishi da Lehe, muka zauna a wurin. Akwai baffanina da yawa, su sun tara 'ya'yansu suka kawo suka haɗa su da ni Tare da malaminmu.
Da kai.
Malamin yana ƙoƙarin sa, bawan Allah, yana ƙoƙari, yana amma yana da ɗan zafi.
Yana da zafi.
Yana da zafi, yana wa almajirai, yana musu bulala, yana musu matsawa sosai.
Sosai. Akan
Waɗannan da suka zo akan karatu, da suka zo ba su saba da irin wannan ba.
Wannan ba, inda da aka zauna a gida.
Kuma dukansu Iyayensu dukansu mahaddata ne, almajiran babana ne dukansu, kannensa kuma sun yi karatu duk gwanaye ne, amma a gidansu ba su ga ana irin wannan ba. To amma shi babana yana da ɗan zafi.
Haka.
Saboda haka shi almajiri na ma ya koyi irin wannan hali, wannan zafi.
Wannan
Daga nan sai aka almajirai ɗin nan 'ya'yan bafa na suka ce to ai ya kamata tun da yau wata rana ran Laraba.
Haka.
Shi malaminmu ya ce to aje a kawo wani abu, ni lokacin ƙarami ne, shawara ba hannuna ba dai. Ya ce ma manyan mu ɗin nan aje a kawo abu kaza, sai haɗa mu duk mun tafi kawo abu kaza ɗin. Da muka fiye suka ce a'a, ya za mu iya mu je mu samu wannan abun mu kawo, gara dai Mu je mu ziyarci baffanmu wanda ƙanwata tana ko kuma yata tana gidan shi ɗin nan. Shi ma ba nisa wurin.
To.
Sai muka zo Gulumba, muka samu fatake suna za su tafi, sai suka ɗauke mu kan jakunansu, ba mu ga malamin mu ba. Sai muka tafi. Malamin mu ya ɓata rai, ya ɓata rai mutuƙa. Yace to su ɗin su gudu mana, amma shi Ibrahim me yasa su ɗauke shi su tafi da shi?
Tashin hankali.
Hankalin shi ya tashi, ya yawo sosai a wajejen don yana son ya san ina nake.
Ai tun da kuka tafi shikenan.
Shi kenan, daga jeji muka wuce, ba mu zo wurinsa ba. To gaskiya ni dai ban san ma meye dalilin da ya sa aka yi wannan ba, amma dai na bi su tunda su ne manya, 'yan uwana ne.
uwanka ne,
Kuma za mu je wurin wato baffa na, za mu je wurin yata inganta.
Kana marmari.
To, Ina marmari in ga jama'a na da mutane na. Shikenan muka isa, tafiyan dare ɗaya ne kafin gari ya waye. To inda za a kimanta a yau kamar ƙarfe 4:30, 5 muka isa wurin na asubahi.
na asuba
To su fatakin nan suka bar mu, mu kuma su muka nemi ina ne wurin gidan, ina ne wurin shi baffanmu. Sai aka nuna mana suna nan akan wato wasu wurare da ake ce masa buri. Wuri ne wanda an fita da gari za a zauna, irin Shuwa Arab da su Fulani sun saba. Za a fita da da kaka yau ba sa zauna cikin gari.
Saboda dabbobi ba a zauna cikin gari ba.
Sa a can aka nuna mana inda suke, sai muka tafi muka samu ba shi baffana wajen ƙarfe 6 na safe.
Baffanku. Ganku.
Sai gamu, ya fara kuka, duk gari ta taru a kaina, suna ta kuka, sun tuna babana, suna kuka, suna menene, waɗannan baffanai wasu wasannan kuma su gwaggwannai na da menene daga suna ana ta kuka. Muka ji daɗin abin. Sai bafana ya tambaye ni, kuna so mu komar da ku wurin malamin ko kuna so ku zauna? Nake a shikenan, tunda an kawo mu nan sai mu zauna mu yi karatu a nan ma. Shawarar tawa kenan. Sauran yaran da muka zo da su, waɗanda su ma 'ya'yan wasu bafanai namu ne, sun ƙi karatu gaba ɗaya. Sun ce su kam za su koma garuruwan su, ba sa so karatun ma.
Za su koma wancan.
Za su koma wancan malami ba, ba za su zauna wani wuri Yawwa.
Ba za su zanna a nan ba. Za su koma gida.
Za su koma gida. Shine suka koma gidajensu. Ni na zauna nan, sai malami na bayan kwanaki kaɗan sai ya ji labari, ya zo ya same ni, sai ya ce wa Baffanmu.
Babbanku.
To dama babu kyakkyawan jituwa tsakanin shi da baffanmu.
Haka tun farko.
Tun farko. Dukansu almajiran mutum guda ne, saboda haka Sun san juna.
sun san juna.
Sai baffa na ya ce masa, kai lokacin da kana tambaya kana ce kana da almajirai guda shida suka gudu, biyar 'ya'yan arewa ne, ɗaya ɗan jihar kudu, ni kenan, ɗan ƙasar wato Banki ko kuma Kumshe. Ka faɗi haka? Ya ce na faɗa. Ya ce to baka san cewa shi wanda kace mutumin kudu nan shi ne ma cibiyar arewa gaba ɗaya? Kakanninsa duka ai a nan ne aka binne su, a nan Shirifiri. Ta za ka ce shi? To abu ne kankani, amma bafa na ya maida shi babba, ya karɓe. Ya ce to ni na karɓe shi gaba ɗaya, ba zan bar maka ba. Shikenan an karɓe ni daga hannun shi. Ina ga malami na yana kuka, ni ma ina kuka.
Don saboda kai shi kan ba wani abu tsakaninku bai
Tsakaninmu ba komai, ba komai.
Duk zafin sannan bai
Duk zafin shi ne, to ko ya shafe ni ba Eh, saboda yanda ina jin kewa babana ya ce shi ya karantar da ni, to ni ban riƙe wani abu ba.
bai daga maka hankali ba.
Ana cikin wannan sai gyatumata ta ji labari, ta zo ta ɗauke Wajen baffana.
Wajen baffanka.
Ta zo ta ɗauke ni daga wurin nan ne wurin baffana, an yi min kaciya da komai. Shi baffana ya yi murna da cewa na zauna a wurinsa. To amma jatumata ta zo ta ce a'a, zaman shi a nan ba zai yi karatu ba, baban shi ko yana so karatu, saboda haka ba zai yi bar shi ba, ina so ya gama karatu, ya gama hadda.
Tukunna.
To daga nan ta ɗauke ni ta kai ni wato wurin ta can garinsu a can kudancin Borno. Daga can na fara karatu a gun kawuna har na fara jin daɗin karatu. Amma daga baya sai na ce a'a, wannan karatu ba za ta yi mini ba, bari in je Kumshe. Na je Kumshe, Sai na ji labari akwai wata tsangaya babba a wani gari ana ce mata Warafaya.
Haka. Wannan kuma kai ne da kanka Kake wannan?
Da kaina na zaɓa. Eh, akwai wani ana ce masa Goni Bakri Waldar Duhun, wani malami ne, masani ne, ya shahara a lokacin. Sai na je wurinsa. Shi kuma almajiri ne ga almajiran babana, ya yi karatu a gun waɗanda suka yi karatu a gun babana. To ya karɓe ni da hannu biyu, sai na zauna a wurin shi, na yi shekara guda.
Lokacin ka zama saurayi kenan?
A to, na kai da shekaru 16, 17. To kusan zan ce Eh.
Kana da saurayi dai.
Daga nan ya matsa mini, ya ce mini, kaga yadda babanka yake so dawar haka ka haddace Qur'ani ka gama, bai kamata ka zauna har yanzu baka haddace ba.
har yanzu
Ina da lokacin hadda na wajen hizibi 40 da dai in kai haka.
Eh, amma dai baka
Amma ban gama ba. To shine na ci gaba da karatu a wurin wannan mutum. To daga baya sai shi wannan mutum, shi Goni ɗin nan, ya koma gida, ya je ya zauna, ya yi aure. Da ya yi aure ya zauna gida, na ga to wannan ba zai biya min buƙata ba. Shine na nemi Eh, to na nemi izini a wurinsa, sai na zo na haɗu da wana Bashir, yanzu ma ya zo tare da mu a wannan wuri.
Kace ko to.
Na haɗu da shi, su suna ƙasar Bama suna karatunsu.
Lokacin.
Sai na ce bari in je wurinsu mu yi karatu tare. Sai na zo na same su, mun fara karatu. Daga nan mun je Gulumba, a can ne na haɗa Ƙur'ani na, na gama karatu, na sauke. Aka je aka yi sadaka. To around 1953 kenan wannan magana. Daga lokacin muka tashi muka zo, wato muka zo Maiduguri.
Haka. To akar makalla, wato ba wai na katse ka ba, lokaci ne ya riga ya Wannan shirin insha Allah sati mai zuwa kuma za mu dora akan wannan tarihi.
To, madalla.
Don kaga tarihin naka ai kaga yana da daɗi da tsawo da Wai ka sauke, za mu tsaya a nan ka sauke Alƙur'ani.
To, babu laifi. To kuma ba To, madalla.
Wato daga nan sai kuma mu fara daga bayan da ka sauke, sai kuma me ya fa, sai ina ka je.
To, babu To, madalla.
Alhamdulillah.
Madalla.
Jama'a, iyakan inda za mu tsaya kenan, sai kuma wani sati insha Allah zan sake gayyatan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh domin ya ci gaba da wannan tarihi nasa mai abin al'ajabi. A madadin.